Bismillahirrahmanirrahim. Rashin Rabo. Babi na 16. Sannan ya zo ya fara gyara gida ko'ina da ko'ina. Ya gyara ya goge fes kamar mace ta yi, macen ma wanda ta san sirrin gyaran gidanta, don haka suke yi. Ranar makaranta shi ne yake yin komai ya dafa mata abinci, ita kuma ranar da babu makaranta take yin komai da komai, wanki kuma su yi a tare. Sai da ya gama sannan ya yi wanka, ganin lokaci ya tafi sosai ya sa shi ƙara hanzari, ya shirya a gaggauce. Bayan ya gama da sauri ya fita don Safina ta kusa dawowa ya je su taho tare. Yana fita a ƙofar gida suka haɗu da Baba, amma sai Imam Malik ya yi kamar bai gan shi ba ya wuce. Baba ne ya ce, "Imam," amma sai ya basar ya ci gaba da tafiyar shi. Da sauri Baba ya bi bayan shi tare da riƙo shi. A sukwane Imam Malik ya juyo tare da yi wa Baba kyakkyawan kallo. Hannun shi ya sa a daidai inda Baba ya riƙe shi ya cire hannun daga wurin tare da cewa, "Ni ba a dafa ni, ya aka yi ne?" Baba ya ce, "Ina Safina take ne?" Imam Malik ya ce, "Safina, Safina, komai Safina. Haba wai me za ta baka ne?" Baba ya ce, "Kakanta yake neman ta shi ne za mu tafi yanzu don ba ya lafiya kuma ba ya cikin halin iya magana saboda ciwon nasa ya yi tsanani." "Ita idan ta je me za ta ba shi?" In ji Imam Malik. Cikin damuwa Baba ya ce, "Ka yi haƙuri yana son ganin ta ne." Imam Malik ya ce, "Ba za ta je ba, don ni ne nake iko da ita kuma na ce ba za ta je ba." Cikin ɓacin rai Baba ya ce, "Sai in ci uwarka kuma in ɗauka ɗiyata in yi tafiyata." Murmushi Imam Malik ya yi da gefen bakinsa tare da cewa, "Ba a min hayaniya saman kai, yayin da kake min ihu a kai a lokacin izzata take tashi. Ba na so in yi maka abin da ba za ka ji daɗi ba. Safina ba ta zuwa." Yana faɗin haka ya yi gaba da ɗan sauri, don ya san idan har aka tashi bai je ba ta yi ta mita har gari ya waye, don ko bacci ta yi ta farka sai ta ce bai je ya ɗauko ta ba saboda ba ya son ta. Ba fa a mashin ba kuma ba a motar ba, ya je su taho ƙasa saboda rashin aikin yi irin nashi shi ma. Tun daga nesa ya hango ta ta taho sai fushi take yi. Da sauri ya isa wurinta ya anshi school bag ɗinta tare da mata sannu. Ta ce, "Wallahi na sha ba za ka zo ba har na yi zuciya." Ya ce, "Allah ya ba ki haƙuri, ni ma bacci ne sosai ban ma daɗe da tashi ba." "To me ka girka min ne?" Ya ce, "Ai da na tsaya girki kuma da ba zan zo ba." Cikin faɗa ta fara yarfa hannuwa tare da cewa, "Ai wannan babu adalci, tun da safe da na yi kalaci ni ban ma wani sake cin komi ba, amma saboda ba ka ƙaunata haka zan koma sai kuma na yi zaman jiran ka min wani girki, amma ai ka iya buɗe firij ka sha madara." Ya ce, "Ni wallahi ina ma da inda zan je ban da lokacin maki girki, kuma babu abin da zan saya maki don ba ni da kuɗi." Kutumar ta ce ba ta ƙarasa ba Imam Malik ya kashe ta da mari, yana nuna kanshi, "Ni ne za ki zaga?" Cikin kuka ta ce, "Ba fa zagin ka zan yi ba, kawai zan ce kutumar Dummadu ne." Tsaki ya tare da wurga mata jakar ya ce, "Kin ja ma kanki." Duƙawa ta yi ta ɗauki jakar tana goge hawayen idonta. Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri." Tsaki ya tare da cewa, "Babu abin da yake damun ki sai rashin ilimin addini, ba ki san kalmar da za ki faɗa wa miji mai laushi ba. Kullum kina jin ke daidai kike da ni, to bari ki ji in faɗa maki, ni ne na ajiye ki kuma ya zamar maki dole ki yi biyayya a gare ni, don na gaji da iskancin da kike yi, wallahi duk maganar da ta zo bakinki sai ki faɗa min, saboda rashin kunya. Ina iya bakin ƙoƙarina ba kya gani, wannan ai hauka ne, karatu kanki farau. Wasu ma haka suke zuwa makarantar ba su ci komai ba, kuma su dawo ba su samu ba saboda ba su da shi. Su mutuwa suka yi? To daga yau kin daina makarantar sai ki zauna a gidan ki ji idan zaman gidan daɗi ne, tunda karatun ya zama hauka. Kullum kina ƙara girma da shekaru amma hauka cin kanki yake yi, yana ƙara ƙaruwa." Tsaki ya yi tare da fiddo makullin gidan ya wurga mata ya yi gaba. Cikin kuka ta duƙa ta ɗauki makullin sannan ta bi bayan shi da sauri tana ba shi haƙuri. Har suka iso gida bai yi mata magana ba. A ƙofar gida suka samu Baba don a tunanin Imam Malik Baba ya tafi tun ɗazu. Safina ta gaishe shi ya amsa. Sannan ya ci gaba da kora mata jawabi da faɗa mata rashin lafiyar kakanta. Baba ya ci gaba da cewa, kuma ya ce duk abin da ake yau mu je. Kallon Imam Malik Safina ta yi, shi kuma hankalinsa yana kan wayar shi, amma duk abin da suke cewa yana jin su. Kusa da shi ta matsa cikin tsoro sannan ta ce, "Ka ji zan bi Daddy mu je." Banza ya kamar bai ji abin da ta ce ba. Hannunta ta ɗora saman wayar tare da ƙara maimaita mashi, "Zan je." Ta saman idon shi ya kalle ta sannan ya ce, "Ba za ki je ba." Jiki a saɓale ta juya wurin Baba ta ce, "Baba ya ce ba zan je ba."
Cikin hayaniya Baba ya ce, "Wannan wane irin iskanci ne?" Taɓa baki Imam Malik ya yi tare da cewa, "Ke yarinya, buɗe mana gida." Baba ya ce, "An ƙi a buɗe banzan gidan. Ni za ka faɗa wa kana da gida, gidan banza gidan wofinka." Murmushi Imam Malik ya yi a daidai lokacin da Safina ta buɗe gidan. Jan hannunta ya yi suna ƙoƙarin antayawa cikin gidan Baba ya riƙe hannun Safina, shi ma Imam Malik riƙe yake da hannun nata. Baba ya ce, "Ka ga man ɗan iskan yaro, da wani banzan gashin kanka kamar ganyen bishiyar darbejiya." Kallon shi Imam Malik ya yi amma bai yi magana ba. Baba ya ce, "Ka yi haƙuri don girman Allah ka bar ta mu je tare da ita. Ka tausaya ma rayuwarta, tunda ba ta san mahaifiyarta ba ka bar ta ta je ta gana da kakanta kafin shi ma ya mutu." Imam Malik ya ce, "To sai Allah ya kai mu zan kawo ta da kaina Abujar, idan mun shigo za mu neme ka." Baba ya ce, "Ka taimaka mu je yau don Allah." Imam Malik ya ce, "Wallahi ba za mu je yau ba." Baba ya ce, "To goben ƙarfe nawa?" Imam Malik ya ce, "Za mu faɗa maka." Baba ya ce, "To zan jira goben sai mu tafi tare." Imam Malik ya ce, "To babu damuwa." Sallama Baba ya yi musu ya tafi. Safina tana so ta yi magana da Imam Malik amma ta ga yau kanshi hayaƙin rashin mutunci yake yi. Dole ta haƙura ta kama bakinta. Suna shiga ciki Safina wanka ta je ta yi. Sai da ta shirya sannan ta fito falo. Imam Malik yana zaune yana kallon ball. Kusa da shi ta je ta zauna, amma ba ta yi magana ba. Ganin ta zauna kusa da shi ya sa ya miƙe ya fice daga falon gaba ɗaya ma ya bar gidan. Abin baƙin ciki ya yi mata, amma sai ta bar shi kawai. Babu abin da ta tsana a gidan nan. Tana zaune sai da aka kira sallah ta tashi ta yi. Har dare sosai Imam Malik bai dawo ba. Haka nan ta haƙura ta je ta kwanta amma ba ta ci komai ba. Shi kuma lokacin da ya dawo gida Safina ta yi barci, don haka a falo ya yi kwanciyarsa saman kujera. Bacci bai daɗe da ɗaukarsa ba ya ji kukanta, tana ta yi tana jan majina. Ta yi zaune saman gado sai wani firfira idanuwa take yi kamar ba ta da gaskiya. Tashi ya yi ya nufi ɗakin, tana ganin shi ta yi shiru. Tsaki ya sannan ya ce, "Ya aka yi?" Cikin kuka ta ce, "Sanyi nake ji." Shiga ya yi ɗakin ya kwantar da ita sannan ya lulluɓe ta da bargo. Hannun shi ta riƙe tare da cewa, "Na gode." Bai yi magana ba ya fice a ɗakin. Bai daɗe da fita ba kuma ta tashi zaune ta ci gaba da kuka. Daga inda yake zaune ya ce, "Wannan wani irin abu ne za ki hana ni in yi bacci?" Cikin kuka ta ce, "Ɗan uwa wallahi yunwa nake ji, ba ka ji yadda cikina yake min ba." Agogon falon ya kalla ya ga ƙarfe 12:30. Ya ce, "To a ina za a samu wani abinci a daren nan?" Fitowa ta yi daga ɗakin ta zo kusa da shi ta zauna tana kuka. Tsaki ya yi ya kwanta, ita ma saman jikin shi ta kwanta tare da cewa, "Ina ka je wai?" Ya ce, "Zance na je." Da za ta yi zagi amma sai ta tuna ɗazu ya mare ta saboda zage-zagen da take yi. Cikin kuka ta ce, "Mai yasa kake zuwa zance? Ba ga ni ba?" Ta yi murmushi cikin kuka. Yadda ta yi abin ne ta ba shi tausayi. Lumshe idanuwan shi ya yi sannan ya buɗe su suka yi mata wani iri. Cikin sigar lallashi ta ce, "Haba ɗan uwa, don Allah ni dai ina ka je?" Ya ce, "Kina ganin kamar ina wasa ne? To neman aure na je." Gyara bakinta ta yi tare da cewa, "Allah ya sa aka saka." Murmushi ya yi amma bai yi magana ba. Tashi ta yi ta nufi ɗaki tana kuka. Ƙara gyara kwanciyar shi ya yi ya ci gaba da baccin shi abin shi. Ita ma haka ta sha koke-kokenta ta gaji ta yi bacci. Lokacin da Baba ya koma gida ya samu labarin Fahad ya kwashe masa dukiya da sauran tattalin arziki, sai da ya yi zawo saboda tsabagen son abin duniya. Bai ma san a ina zai samu Fahad ba, don gaba ɗaya ya daina zama, sai idan yana son kuɗi yake zuwa ya kwashe ya gudu abin shi. Haka Baba ya yi ta neman wayar gwamna amma maganar ɗaya ce suke sake maimaitawa a kashe. Haka ya gaji da gwadawa ya kwanta bacci don tafiya babban birnin Abuja da safe, yana gudun kada ya makara. Da safe Baba shirin shi ya yi daga masallacin sallar asuba gidan su Safina ya wuto, don ji yake yi kamar ya yi tsuntsu ya gan shi a Abuja. Yana isowa ya fara dukan ƙofar gidansu kamar an aiko shi da saƙo. Imam Malik da ya dawo daga masallaci yana ƙoƙarin kwanciya ya ji dukan gida kamar da gayya. Ya ƙwala wa Safina kira. A tsiwace ta fito ta zo gaban shi ta yi mashi tsaye ƙerere kamar arne ya fito wanka. Kallon ta ya yi sama da ƙasa sannan ya yi murmushi tare da faɗin, "Allah ya shirya min ke in ji daɗi, ina kwana?" Tsaki ta yi sannan ta ce, "Don ka gaishe ni dama kake min wannan kiran don Allah?" Tana maganar tana ɓata fuskarta kamar ta ga kashi. Murmushi Imam Malik ya sake yi tare da cewa, "Mu je in ga waye." Zama Safina ta yi tana faɗin, "Ni gaskiya ba na zuwa, tsoro nake ji." Miƙewa ya ba tare da ya sake magana ba ya yi waje. Bayan ya je ya buɗe ya ga Baba ne, tsaki a ranshi tare da faɗin, "Kai wannan ɗan tsoho da fitina yake." Baba ne ya ce, "Ashe ma ba ku shirya ba." Imam Malik ya ce, "Ina jira ne a kawo mana motar." Baba ya ce, "Wace irin mota ne?" Ya ce, "Motar da za mu yi tafiya da ita." Baba ya ce, "Ba ga tawa ba."
Taɓa baki Imam Malik ya yi tare da cewa, "A'a akwai, kawai za mu je da tamu, kai ma ka je a taka." Safina jin Imam Malik bai dawo ba ya sa ta miƙewa ta yi waje. Da sauri ta iso wurin tana cewa, "Ɗan uwa meye?" Baba ya ce, "Uwa ki ce." Safina za ta yi magana Imam Malik ya ja ta suka yi cikin gida. Suna shiga falo ya ce, "Maza ki je ki yi wanka." Da sauri ta shige ciki, shi kuma ya shiga kicin don samar mata abin da za ta yi break. Tana gama wanka ta fito da sauri ta same shi kicin. Ya ce, "Ya aka yi?" Yanda ta shigo kicin ɗin a firgice ya sa gaban shi ya faɗi. Da sauri ya juyo ya riƙe ta a jikin shi yana cewa, "Meye?" Ƙara shigewa jikin shi ta yi tana kuka cikin damuwa ya ce, "Wai meye?" Cikin shashshekar kuka Safina ta ce, "Baba ne." Ya ce, "Me baban ya yi?" Kamo fuskar shi ta yi, ganin haka ya sa ya duƙo saboda ya fi ta tsayi. Daidai kunnensa ta yi magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Baba zai sa ɓarayi su kashe ka." Cikin nuna rashin tsoro ya ce, "Waye ya faɗa maki haka?" Ta ce, "Yanzun yake waya." Tsaki Imam Malik ya yi sannan ya ce, "Yanzu kin gama wankan?" Ya yi haka don kau da maganar don ya lura Safina tana cikin tashin hankali sosai. Ta ce, "I." Ya ce, "Ɗauko dankalin ki na gama." Safina ta ce, "Ban iyawa." Ba tare da ya sake magana ba ya ɗauki filet ɗin ya ja hannunta suka tafi kicin ɗin. Sai da suka shiga ɗaki ya ce ta zauna, zama ta yi ya ajiye filet ɗin a gabanta, shi kuma ya fita. Ban san abin da ya yi ba, amma na ga yana waya bayan ya gama ya wuce kicin. Ɗauko kwalin madara ya yi ya fito, yana shigowa falo ya ga Baba zaune saman kujera. Ba tare da ya kalli inda yake ba ya wuce ciki. Yana shiga ya ajiye madarar ya shige toilet. Wanka ya bayan ya gama ya fito har lokacin Safina tana zaune bata ci komai ba. Kofi ya ɗauka ya haɗa mata tea ya ce, "Yi sauri ki sha." Kayan da za ta saka ya fiddo mata, sai kallon Imam Malik take yi tana kuka. Shi kuma lokaci-lokaci yana kallon ta ya yi mata murmushi. Don ita Safina bata ma san komai ba. Ashe idan ta ji dalilin da ya sa Baba yake zumuɗin tafiyar su da ba ta ce za ta je ba. Dariya ya yi a bayyane don ba ta san wace ce Raliya a wurin Baba ba. Safina cikin kuka ta kalli Imam Malik tare da cewa, "Meye?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Ba komai." Ita ma murmushin ta yi. Ganin ba ta da niyyar yin kalacin ya sa ya matsa kusa da ita. Zama ya yi tare da fara ba ta a baki. Tana ci tana kuka. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi ya tashi ya sa kayan shi. Ita ma kayanta ta sa, wani irin kallo yake mata wanda ita kanta bata san ko na meye ba. Sai da ya gama komai sannan ya ɗauki wayar shi da kwalin madarar shi ya ja hannun Safina suka fito falo. Ba tare da ya yi magana da Baba ba ya ja ta suka yi waje. Ganin sun fita ya sa shi ma ya tashi ya bi bayansu. Yana fitowa har Imam Malik ya shiga mota, ita ma Safina tana cikin motar. Baba ya ce, "Wannan wani irin iskanci ne? Ka fi ƙarfin ka min magana ne?" Murmushi Imam Malik ya yi tare da cewa, "Ai ka matsa a je ko, to mu je yau gaskiya za ta yi halinta insha Allah." Baba ya ce, "Na ci uwar gaskiyar." Murmushi Imam Malik ya yi a daidai lokacin da ya ɓalla murfin madarar shi ya ɗaga yana tsiyayawa a bakin shi yana sha yana dariya. Jawo Safina jikin shi ya yi ya kafa mata kwalin a bakinta, ta ce, "Ba na sha." Murmushi ya yi ya riƙe kanta sosai ya ci gaba da bulbula mata a baki tare da zare mata ido ya ce ta sha. Cikin tsoro ta ci gaba da shan madarar ƙwat-ƙwat tana sha, sai da ya tabbatar ta shanye duka sannan ya lashe bakinta yana murmushi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.